Ofishin ministan da ke kula da sha'anin ilimi na wannan kasa ta ta Nijar haɗin gwiwa da ofishin magajin da'ira ta biyar suka gudanar da wani zama kan mahimmancin saka harsukan mu na gida a cikin makarantun nan boko, musamman ma biyo bayan wato duba akan wannan mahimmancin da ke da harshen gida. Jama'a masu kalmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa da wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu ba ta muku ranar Talata. Muna 24 ga watan Rabiul Awwal, hijira fayin halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan Oktoba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a yau ina ne wato ofishin ministan da ke kula da sha'anin ilimi na wannan kasa ta ta Nijar haɗin gwiwa da ofishin magajin da'ira ta biyar suka gudanar da wani zama kan mahimmancin saka harsukan mu na gida a cikin makarantun nan boko, musamman ma biyo bayan wato duba akan wannan mahimmancin da ke da harshen gida. Abokan aikin mu su halarci wannan zaman taron kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin magajin da'ira ta biyar, ga abin da yake cewa.
Albarkacin wannan taron don a zanzanta, a yi tunani, a yi nazari bisa harshoshin namu, yaran namu da muke da Allah ya bamu, arzikin da Allah ya bamu. Naka ya hi na wani, ya kamata ka riƙe naka. Wancan in ka same shi, ƙari ne ka samu. Ba a hana ba a koyi wa'ansu harshe, amma naka ka riƙe shi da kyau. To muna nan dan a yi nazari, a yi tunani yadda za a yi cikin lakunanmu a can lakwal yara a koya musu harshen nasu na gida. An fara da ja nan bayan ruwa, muna da lakwal 39 inda ake Hulanci, ana Larabci, ana Zabarmanci. Amma so muke yanzu a ce ko ina ana yin shi, kowace lakwal tana yin shi, har ma zuwa wanda suke college, ba primaire kaɗai ba. Kuma kamar magabatanmu, kun gani ba a jima ba da Son Excellence General Tiani da ya yi muna, ya zanta muna cikin Hausa da Zabarmanci, shi ma ya haɗe shi. Ya kamata mu ba da ƙarfi wajen al'adunmu, ka a yarda su, a riƙe su da kyau. In ya so sai a nemi baiwa a ƙara, amma naka ka riƙe shi da kyau.
To yanzu kuma ga wata sanarwa da Alhaji Abubakar Bizo zai karanta muna dangance da wato dakaru na ƙasar Faransa da za su fice daga wannan ƙasa ta Nijar daga ranar gobe Talata.
Lalle hakikan daga ranar yau al'ummar Nijar kwanta da kwarkwata na iya zuba ruwa ga ƙasa su sha, saboda kokowar da suka yi yau tsawon watanni 2 ta neman korar sojojin Faransa daga ƙasar nan. To yau haƙar mu ta cimma ruwa, saboda idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe Talata 10 ga wannan wata na Oktoba shekara ta 2023, sojojin Faransa za su toma tattara nasu ya nasu su bar ƙasar nan. Dangance da haka, a wannan sanarwa da aka fitar, aka yi kira na musamman ga al'ummar Nijar baki ɗaya da ke wannan gugurmaya da su kwantar da hankalinsu, su tsaya su natsu, su bar waɗannan sozawan Faransa su bar muna ƙasarmu lamu lafiya. Kada a tsangwame su, kada a dura musu wani abu na tashin hankali ko kuma wata tsokana, a bar su kawai da sannu-sannu har su bar ƙasar nan baki ɗaya cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna.
Daga nasu waje, ƙungiyar tanta fararen hula ta MCP a ranar jiya ne suka kasance a unguwar Kwartagi da ke nan babban birnin Yamai. Wannan kuma domin wayar da kan al'umma, musamman ma matasa, kan wato illar da ke da kwai zuwa ga shaye-shaye da kuma aikin ɓata gari. Abokan aikin musu halarci wannan taron, ga abin da suka ji ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ta MCP.
Kwartagi, mun zo Kwartagi ba yadda muka gai tun baya. Aiki ne mun kohara anguwa zuwa anguwa. Yanzu Kwartagi shine anguwa na tara. Mun zo mu wayar da mutanen kai su san tahiyar da muke ciki, tahiyar da soja suke ciki. Mutane su gane aikin soja daban, aikin loya daban, aikin ɗan kasa daban. Muna so mu wayar da mutane kai Dan kowa ya san aikin shi. Muna so 'yan ƙasar Niger su tashi sai su kama juna, su koma ga aiki. Tunda wanda bai aiki bai da incin kanshi. Soja sun yi aikin nasu, mu 'yan kasa kama su mu tashi mu kama juna, mu yi aiki, mu hidda kanmu cikin takaici.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nasu waje al'umma na garin Gagawa da ke cikin gundumar Gangaren na jihar Damagaram sun gudanar da wani zaman babban taro na gangami domin nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP, yayin da su kuma suka yi fata alkhairi zuwa ga wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman a wannan lokacin da ƙasar ke fuskantar barazana daga ƙungiyar yawo. Abokan aiki mu na jihar Damagaram, musamman ma Hawa Ali da Lawali Usaini, sai kuma da karin bayani a cikin wannan rahoto.
A jiya Lahadin nan ne 8 ga wannan watan na Oktoba na shekara ta 2023, al'ummar garin Gagawa da kewaye cikin commune rural ta Gangara, departament na Tanout, suka fito da fifi domin kawo goyon bayansu zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa, musamman ma ta hanyar yin karatun Alkur'ani mai girma gami da addu'o'i na Allah ka kwance hankali da lumana a wannan ƙasa tamu, kahin suke yin wani jerin gwano na goyon baya, kuma suka fitar da sanarwa kamar haka.
Mu da muka haɗu a ƙarƙashin wanga komitan, muna isar da saƙonmu, muna jan kunne ga sai dawo ga horon shi ga cewa ƙasa dai ta 'yan ƙasa ce, mulki kuma yana hannun 'yan ƙasa bisa ɗari. Muna kira ga sai yawo da cewa ita wata ƙungiya ce ta yammacin Afirka, don haka abubuwan da take yi ba su da tushe. Muna tur da Allah wadde ga wanga matakai da suka ɗauka a gabaki ɗaya. Mu al'umma garin Gagawa da kewaye, muna goyon bayan Abdurrahman Tchiani 100% ga amsan mulki da ya yi. Ya cece mu, Allah ya ceci ƙasar mu ta Niger, Allah ya taimaki sojojinmu, Allah Ubangiji ya kama mu, ya ba mu nasara a gabaki ɗaya a bisa kan duk wasu makiya da suke haman su ga bayan mu.
Mu bayyana muku da cewar daga nasu waje magajin gari na Gangara Musa Sade da kuma mai gari na Gagawa Haruna Isufu duka sun kira ga al'umma na a ci gaba da wannan yin addu'o'i na Allah ya kawo kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar.
Idan mun je a jihar Agadez, inda daga nasu waje al'umma na gundumar Adar Bisanat suka fito kwansu da kwalkwatan su, mazansu da mata, nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP. A bakana aiki mu na jihar Agadez, musamman ma Ibrahim Sumaila, ya halarci wannan zaman taron. Ga karin bayani da aiko mana a cikin wannan rahoto.
Lalle al'umma ta Adarbi Sanata ta fito da fifi, inda suka yi tahiya kamin su fitar da sanarwa a wurin wani taron gangami da ya cika makil da ɗan adam. Sanarwa ta kawo goyon baya a wajen majalisar kula ta ceton ƙasa CNSP da shugaban ƙasa, shugaban CNSP General de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatinsa. Risa Feltou, mataimakin shugaban haɗin gwiwa 'yan ƙasar Niger na ceton ƙasa ENBP.
Mun ka ce mu UNVP muna ma wannan gwamnatin da ya kama godiya bayan ya kwatanta mana yana kishin ƙasa. 'Yan gunduma a Darbi Sanat su tashi su zama tare a gane ma juna, a yi sauran gida, kowa ya tashi ya kawo nashi gudunmuwa. Wannan gwamnati ta jama'a ce, tunda tare da jama'a ake mulki. Kenan kowa da kowa ya tashi ya ba da hannu a yi sauran kasa, a yi aikin kasa, a yi na talakawa. Kuma waɗannan nasarun da suka kawo mana mulkin mallaka sun hita mana kasa, alhamdulillahi za su harawa. To kenan goyon bayan wannan gwamnati na wannan iko ya tabbata, ya tashi a kama mishi sosai.
Mai masaukin baki, magashin garin Adarbi Sanat, ya ɗauki magana, shi ma ya ce haka.
Muna ma Allah godiya, babbar godiya da tara mu nan yau don mu goda goyon bayanmu wa CNSP. Kuma ina ma mutane duka wanda suka zo nan suka bar ayyukansu, sirtu mata, ina ta maha yau ba a bar mace ko guda ba cikin gari. Muna musu godiya, kuma haka ake so a gwada ana tare, ku riƙe hannu cikin hannu. Wannan lokaci sai ana tare. Wagga kokuwa ta muke Ta 'yan Nijar duka nike tammaha muna tahiya haka mu riƙe haka, babu abin da zai gagare mu.
Al'umma ta garin Adarbissanat lalle kan sun yi Allah wadde game da halayen kangi da ƙasar Faransa da ƙungiyar CEDEAO da ta UEMOA suka saka al'ummar ƙasar nan ta Nijar. Wato a ƙarshen taron da an kama addu'a ta neman wato daidaici da haɗin kan 'ya'yan ƙasar Nijar da kwanciyar hankali kamin su kai ziyara ta ban girma a wajen sarkin Adarbissanat, shugaba na Kelfurwan kenan.
Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, inda daga nasu waje gamayyar ƙungiyoyin na fararen hula na Besan Kande a ranar jiya ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai tare da gudanar da wa'azi na addinin Islama. Ƙungiyar ta Besan Kande dai ta gudanar da wannan zaman taron ne a nan Eskadiri da ke nan babban birnin Yamai, inda al'umma ke gudanar da zaman na tashi mai kwaɗayi na tilasta ma dakarun ƙasar Faransa da su fike a cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar. Be Sankande dai ta yi amfani da wannan dama domin gayyatar wato Alfa Ali, malamin nan da aka tsare wato musamman ma a cikin mulki na jamhuriya ta bakwai da aka hambarar, musamman ma akan wayansu kalamai da ya bayyana. Ƙungiyar ta Besan Kande ta nuna farin cikin ta akan sakin da wato jami'an tsaro na wannan ƙasa ta mu suka yi ma wato Alfa Ali. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Besan Kande.
Gaba gare ku nan ga maulanmu Shehu mu Shehu Ali. In kuna tune lokacin milki da huce ya yi addu'a yake Allah ya ba mu iko irin na Mali saboda na mutunci. Malami an ɗaure shi, yanzu alhamdulillahi ga malami gaba gare mu ya zaka shi wa'azi. Sako na biyu da muke so mu mika ma 'yan Niger, shekaran jiya Prime Minister mu Lamine Zeine ya yi jawabi biskan ayyukan da Macron ke so ya yi ma ƙasashen Afirka, musamman Niger. To dalilin shi yasa 'yan horon hula da ƙungiyoyin besan kan da Afirka mun ka doki alwashi daga yau in Allah yarda Brigade de Veille za mu yi renforcanta ko ina. Na uku, muna da kira ga 'yan horon hula. In ba ku mance ba, shekaran jiya asiz abin ga gubernar ya ce mutane su aje takardu saboda a yi asiz. Ƙungiyar horon hula sun yi ƙungiya 2000 sun ka aje takardu su kyan gubernura. To son muke wanga lokaci da muke ƙungiyoyin nan duka da talakawa da 'yan horon hula da 'yan sandika, kowa shi zaka mu brigade bai sohe da marake kowane rond point da escadir saboda mi? Saboda Yahudawa nan su ba mu wuri. Kira na biyu shine lokacin da Turawa za su tahiya, muna roƙo ga 'yan Niger, in za su tahiya ku bar su tahi lahiya lau, bai kai sai fitine su. Deja ba mu so mu gane su, so muke mu gudu su tai su ba mu wuri. Da kun gane su tare da ma'aikantan mu, to kawai mu yi addu'a kai mu ci alhamdulillahi mu huta, Allah zai raba mu da su.
Da kuma wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah mai kwami komai ya so yarda, Zulaha Gambo za ta zo ɗauke da su labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara wannan shirin, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'aibu ne ke fata Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Tele Niger. Jim kaɗan akwai labaran ku na sashen Zabarmanci tare da Hajja Maryam Abdu. Assalamu alaikum.